Inni kana li qarin, a duniya ina da wani aboki. Yaqulu a innaka laminal musaddiqin. A duniya yana ce min yanzu kai ma kana cikin masu gaskata Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan addinin ka yadda da shi? Yanzu kai ma ka ba da gaskiya game da Alkur'ani? A idza mitina wa kunna turaban wa izaman a inna lamadinun. Yanzu ka yadda idan muka mutu muka zama turbaya, muka rididdige a cikin ƙasa, muka zama ƙasusuwa, a inna lamadinun, za a tada mu a ce za a sake mana sakamako? Yanzu kai ka yadda? Kala sai ya ce ma 'yan uwansa 'yan aljanna, hal antum muttali'un, ko kuna so ku leƙa ku ga wannan abokin nawa? Fattala'a, yana juyawa santan wuta da shi da waɗannan abokansa 'yan aljannan, fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ya hangi wancan abokinsa a tsakiyar wuta. Wani ne ya shiga ofis ɗin mai gidansu, ke ce mishi, kai abawa ne, gemun nan naka yayi wani daga jeje. To a fiskanka yake? A fiskanka yake? Ya taka dokan ƙasa ne? Dokar ƙasa ta hana ya bar gemunsa ne? Dokar ƙasa ta ce kar a bar gemu ne? Ai so yake ya tozarta shi. Ya ka bar gemunka haka haka? Ya yi wani irin abu haka haka. Haba malam. Ai ko ka kai rimi ka gaya mun haka ido da ido, to za ta ɓaci mana. A ƙarya ne wallahi, ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Ka kalli gemu na ka soka ido da ido, wallahi ƙarya ne. Ƙarya ne. Ni irin waɗannan ma bana haɗuwa da su wallahi. Ni bana haɗuwa ma da su wallahi. Kar ka yadda wani ya latsa maka addininka. Yawwa. Fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ya leƙa sai ya gan shi a tsakiyar wutan jahannama. Kala sai ya ce mishi, tallahi na rantse da Allah, in kitta laturdin, saura kiris da ka batar da ni. Walaula ni'imatu rabbi, zai ce mishi ba dun ni'imar Ubangiji na ba, lakuntu minal muhdarin, da ni ma yanzu ina halarce da kai a cikin wuta. Ka san ai duk inda aka samu wannan, da aka samu akwai wanda yake da irin wannan latsin, zai ce to kaga da na biye maka da yanzu ina halake. Afama nahanu bimayyitin, to ba mu mutum ba? Ko kuma saboda mamaki, afama nahanu bimayyitin illa mautatana al'ula wa ma nahanu bimu'azzabin. Zai ce oh, yanzu ba za mu sake mutuwa ba, an gama mutuwa, an gama ta farkon nan ta kare, ta kare, yanzu saura jin daɗi a gidan aljanna. In uwa kuna fahimta? To duk waɗannan abubuwa da muka ambata, duk waɗannan abubuwa da muka ambata, wallahi a duniya mutum ke neman su. In kaga ya dace a lahira, a duniya ya nema. In kaga ta ɓaci mishi a lahira, a duniya ya ɓata. Daga inda uba ya mutu ya bar dukiya, to illa man rahimallahu, kawai sai waɗanda Allah ya magam dakatar. Akwai wadda ya mutu ya bar miliyoyin da su kansu iyalansu sun yi mamakin wannan dukiyan. Duk wadda ya san shi ya an san mai kuɗi ne, amma ba a taɓa tsammanin kuɗin ya kai haka ba. Aminai da abokan arziki suka ba su shawara a lokacin ana gina wani masallaci, ana gina wani masallaci, cewa to su mai sadakatu jariya, a sa wani abu a cikin aikin masallacin. Idan suka ɗau nauyin gina masallacin duka, dukiyar bata san ma an yi ba. Sai suka ɗauki 250,000 suka bayar. To banda kuma rigingimu, banda kuma rigingimu. Ba laifi ba ne mutum ya bar ma 'ya'yansa dukiya, haka annabi ya ce. Ka bar 'ya'yanka a cikin wadata, ba su yawo suna roƙo, annabi ya ce ya fi maka alkhairi. So amma kuma a yi lissafi, haka ne ko?
Wani dattijo ya yi farar dabara, yana da irin gida a gefen nan, 'ya'yansa suna kwana. Sai aka zo aka ce mishi fa yaran nan 'yan mata suke shiga da shi cikin gidan nan. 'Yan mata? Eh. Ya fake su, ya ga 'yan mata suna shiga gidan, sai ya sa gidan a kasuwa ya sayar. Ya ce to gidan da ina da rai ma ana kawo karuwai, in na mutu kan me ya saura? Ya zama kulob. Haka ne. To alal akalli dai, wai maganan da ake, Malam Muhammad, ko da a ce za ka bar musu, to me zai hana kuma ka gina lahirarka? Ga talakawa a halin kakani kayi, duk wadda ka ciyar da shi a irin wannan lokaci, ciyarwa ne mafi tsada. Ka duba marayu, sai kana hidimar marayu zaka san halin da ake ciki. Duk yadda ka ji mutum yana koɗa wahalan da ake ciki, zaka samu shi fa yanzu yana kukan ya san inda zai je ya fafutuko ya kai wa 'ya'yansa. To wannan matsalan da ake ciki, wadda ubansu ya mutu, su yara su rayu. Su fa masu 'ya'yan ne yau suke kuka. Duk wadda ka ji shi a rediyo ko a majalisi yana kokawa, shi fa yana raye ne. To ina wadda kuma yau rayuwar da ake ciki ubansu ya mutu? Irin waɗannan suna nan, ga ayyukan alkhairi, ga abubuwa da dama. To alal aƙalli ka yi amfani da dukiyarka don tara lahirarka. In ka yi, ka yi wa kanka. Jama'a mun fahimta? Wanada ashabul a'rafi rijalan, ma'abuta a'raf, 'yan la'arafi, da su kirayi waɗansu mutane, ya arifunahum bisimahum, wadda duka su ma sun san su da alamominsu. Ƙalu, da su ce, ma agna ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun, bai amfane ku ba abin da kuka tara da kuma girman kai da kuka yi a rayuwar duniya. Duk girman kanka ai iya a duniya ne, zaka je lahira kamar wani girman kai ne? To girman kanku bai amfane ku ba a duniya, girman kanku bai amfane ku ba a lahira. Kullum ina maimaita muku, wai in irin masu wannan girman kan, don girman kai ne, wai yana zaune a falo, bayi so wani ma ya zauna akan kujera. Kai ka rasa me zai cutar da shi. Wai kowa ya zauna a ƙasa, shi yana kan kujera. To shine mene? Shine mene? Kaga kenan su kujerun na abokansa ne, na wadda duk wani kaskantacce a gunsa in ya zo bai zai zauna akan kujera ba. A ha'ula alladhina aqsamtum la yanaluhumullahu bi rahma, za su ce yanzu waɗannan su ne kuka dinga rantsewa da Allah a duniya, la yanaluhumullahu bi rahma, Allah bai zai riskar da rahamarsa gare su ba. A duniya kun ce babu, a aikin banza suke yi, babu ma maganan wani addini, babu maganan aljanna, kuna musu kallon batattu ne, kuna ganin aikin banza suke yi, imani da suka yi ba ku ganin aiki ne da zai riskar da su zuwa ga rahamar Allah.